Ba ka son tara lambobi a cikin wayarka, da haka yana zama matsala a gare ka idan aka ce ka yi mutum magana ta cikin WhatsApp da sabuwar lambarsa. Ka san cewa akwai hanyar da za ka iya amfani da ita domin tura wa mutum saƙo kai tsaye ta cikin WhatsApp ba tare da ka yi saving lambarsa ba? Idan baka sani ba, ka biyo ni domin ka ƙaru kuma ka ilmantu.
Da farko, kamar yadda za ka yi wa kowa magana, za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Za ka danna wajen new message kamar za ka yi wa mutum message. To in a da ne, za ka ɗauki contact ɗin mutum ne a cikin nan gurin, ma'ana cikin contact ɗinka. To amma yanzu tunda mutum za ka yi wa magana wanda ba ka yi saving number sa ba, za ka danna number tasa ne kai tsaye a wajen search. Ma'ana za ka danna misali 070, bari mu gwada da wata number, duk da dai ban san number ba. Idan ka danna, kun ga kai tsaye zai baka number a nan. Ka ga ba ka yi saving ɗinta ba, amma in kana so ka yi chat, za ka danna chat. Ka ga a nan za ka iya chatting mutum, za ka iya yi mishi magana. Ka tura masa kuma ba tare da ka yi saving number shi ba.
In har ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna min like, sannan ka yi following ɗina don samun bidiyoyi irin waɗannan na ilmantuwa da ƙaruwa. Sannan ka yi sharing bidiyon nan zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana. Na gode.